Amma inda ake tababa shine za a tashi ko ba za a tashi ba. Me yasa to su mutane suka yarda da mutuwa ba su yarda da tashi ba? Saboda sun ga ana yi. Ko? Kowa ya shaida cewa kowa zai fara ya mutu kuma ba wanda ya isa ya dawo da shi. Kuma in ya tafi ya tafi kenan. Amma me yasa suka kare ta tashi? Saboda ba su ga ana tashi ba. To idan mutum ya ɗauko ma kansa wannan tunanin cewa shi ba zai taɓa imani da abu ba cikin abin da ya shafi lamarin Ubangiji sai ya gani, to kakaf abin da za ka iya yarda da shi kaɗan ne cikin rayuwarka. To wannan aya tana tabbatar da cewa daga ƙasa aka halicce mu, yumɓu wannan daga shi aka halicce mu, kuma Allah ya tabbatar da ciki za a mayar da mu. Me yasa kuka yarda an halicce ku daga yumbun ne? Ko akwai wanda yake shakka cewa ba daga yumbu aka halicce mu ba? Dukkan mun yarda daga yumbu ne. To me yasa muke shakkan komawa? Mun yarda wa fi hanu idukum, mun yarda cikin yumbun za a mayar da mu. Mun yarda daga ita aka halicce mu, sannan mun aminta cewa in mun mutu ciki za a mayar da mu, tunda an ga ana yi. Amma ɗaya ne muka iya da ya daita, shine wa min ha nukhrijukum, daga cikin ta ne za mu fito da ku. To sai mutane suke shakka akan haka. Wa min ha nukhrijukum taratan ukhra, daga cikin ta za a fito da ku a wani lokaci na daban. An fahimta? Sai malam sai ce wa qawluhu ta'ala, da inda Allah ya ce wallahu ambatakum min al-ardi nabata, Allah shi ya tsirar da ku daga ƙasa tsararwa. Wallahu ambatakum min al-ardi, Allah shi ya tsirar muku min al-ardi daga ƙasa nabata, tsirrai. Kowa ya yadda in an shuka tsirrai yana fitowa da zarar ruwa ya sauko. To me yasa mutane sun yadda da wannan, wancan ba su yadda da shi ba? Sai Allah ya ce summa yu'idukum fiha, a dai wannan kasan da aka fitar da tsirrai, to thumma yu'idukum fiha, sannan shi Allah zai mayar da ku cikin ta, wa yukhrijukum ikhraja, kuma ya fitar da ku fitarwa. Kaga wannan aya tana cikin suratul Nuhu, aya ta 17 zuwa aya ta 18. To a ƙarƙashin wannan ayar sai Muhammad bin Shak Salih bin Muhammad Salih Uthaymin sai yake cewa bayyana rahimahullahu ta'ala fi hazihi al-jumla, malamin ya bayyana a wannan jumla annan nasa iza ma tuyibu asun, cewa duk in mutane sun mutu za a tayar da su. To me yasa mutane suke shakka? Wani yana shakka akan tayar da mutane saboda idan an birne mutum bayan kwana 10 ko makamancin haka zai rube, haka ne? Daga nan sai ya zama ƙasa, daga nan sai ya zama babu shi. To amma ya manta cewa akwai waɗanda su kuma ba sa rubewa. To yanzu wanda suke in dalilin ka cewa mutane sun rube sun mutu sun diddige, domin gashi domin babban dalilin da suke kafa cewa shine in mutum ya mutu ya riddige ba zai tashi ba, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Yasin, awalam yara al-insana anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Allah ce wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa qala man yuhyil idama wa hiya ramim. Yana tambaya waye zai raya wannan kashin bayan taro diddige. Kaga dalili kike, dalilin ye wannan da shi suke kafa hujja cewa ba za a tashi ba. To idan shine dalilin ka ka fado, akwai wanda su kuma ba sa rubewa, su kuma ya za a yi? Su za su tashi kenan? Kaya da su za su tashi, wanda suka riddige ba za su tashi ba. Kaga dole akwai bukatan tsawaita tunani cikin wannan al'amarin, saboda sun yadda an mutu kuma duk wanda ya mutu baya dawo, kuma duk wanda ya je shiru kake je ba labari. Da haka yi suka kareta tuntuni ana ta mutuwa, iyayenmu da kakanni kuna cewa za a tashi, za a tashi, har yanzu ba mu ga an tashi ba. Shine dalilin su. Tuntuni kun ce za a tashi, iyayenmu da kakanninmu sun mutu, har ma suke gaya ma annabi to a tayo mana da iya, a tada iyayenmu mu na magani inda gaske ne, a tada su magani mana inda da gaske ne mutuwan gaskiya, da tashin gaskiya ne, a tada iyayenmu. Kuma ko da za a tada iyayen nasu ba za su yarda ba, har sai sun sake samun wani shubuha da za su sake shigar da ita cikin wannan. To idan kuka duba wannan ayar, malam sai ya ce biyab'athuhumullahu azza wa jalla ahya'an ba'da mautihim lil jaza. Ahya, Allah zai tashe su a raye bayan sun mutu dan ya musu sakamako.
Ya za a yi Allah ya halicce ka cikin mahaifiyanka mataki bayan mataki, sannan ka ce Allah bai da manufa wajen halittanka? Sai da ka girma ka zama komai, sun masawwaka rajula, ya daidaita ka zama mutum, ya maka arziki, ka rayu tsawon rayuwa kai shekara 60 misali. Sannan a duk wannan rayuwar naka har ka gama ka koma ga Allah, wai shi kuma Allah bai da manufa wajen halittanka. Ya zaya wanda ya kama hankali? Abu ne wanda ba zai kama hankali. Kaga kenan abin da zai kama hankali shine wannan bawan da aka halitta yana da wani ƙalubale da tuhuma da Allah zai masa gobe kiyama ga wannan game da wannan halittar da ya masa. Wa hadha huwa natija wa hadha huwa natijatu min irsalir rusuli an ya'mala al-insanu li hadha al-yawm yawm al-ba's wan nushur. Wannan shine abin da yake abin da ake so a fitar mana na amfani ta dalilin aiko manzanni, domin mutum ya aikata aiki ga wannan ranan, shine ranan tashin kiyama, ranan da za a fito da ku daga kaburbura. Yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu mene? Ya ayyuhan nasu taqu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Ko ya aya take ne? Ya ku wanda suka yi imani ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Rai ta dubi abin da za ta gabata danwa dan gobanta. Kuma ga wancan ayan tabarakal lazi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ta allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wanda dai ya halicci mutuwa, ka yarda dai ko akwai mutuwa, wal hayata da rayuwa. Gashi abu biyu ne, akwai mutuwa akwai wa. To shi dai ya halicci mutuwar da rayuwa, liyabluwakum, wannan dan ya zama jarabawa gare ku, ayyukum ahsanu amala, cikin kuwa zai fi kyautata aiki a cikin ku, ya gyara alakarsa da Allah. Al-yawm allazi zakarahu Allah subhanahu wa ta'ala min ahwalihi wa ahwalihi. Ranan dai da Allah ya ambata na yanayin ranan da firgicin ranan, ma yaj'alul qalbu yanibu ila Allah azza wa jalla, wanda yake sanya zuciya ta karkato ta komo zuwa ga Allah, wa yaksha hazal yawm, kuma mutum ya ji tsoron wannan ranan. Qala Allah ta'ala, Allah ce fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. Yaya kuke gani? Yaya kuke gani in kafartum, da kuka kafirce, yawman ranan nan, yaj'alul wildana shiba, wanda Allah zai sanya firgicin ranan yakan sanya yaro ƙarami ya farfara, sai ga firgicin ranan.